أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A daidai wannan lokacin ina son na isar da wani saƙo, na gabatar da wani saƙo muhimmi zuwa ga wani mutum a jihar Kano da ake kiransa da Abdallah Umar Gadon Ƙaya. Abin da ya sa na kira wannan saƙo da nasiha, sabila da ina ganin kalmar nasiha shi tafi dacewa. Wannan ba sunansa raddi ba, ba kuma sunansa warware shubuha ba, sunansa nasiha zuwa ga Abdallah Gadon Ƙaya. Abun mamaki ne ƙwarai da gaske ka ga malami mai da'awa yana amfani da mimbari na Juma'a domin isar da son zuciyansa da kuma wato abin da ransa ya kimtsa masa na abin da ya shafi yaudara da yaƙi da wani ta hanyar propaganda da kuma abubuwan da ransa ya kimtsa masa na son zuciya. Wanda ba wai kawai na shirya wannan magana ba ne kai tsaye, sai na danna ma 'yan uwa maganan da ya faɗa ɗaya bayan ɗaya, kuma sai ina bi ina faɗin ta'aliki na da nasihan da dan masa a kai. Allah ta'ala yana faɗi a cikin Ƙur'ani: ya ayyuhal lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Idan fasiki ya zo da labari ko wani mutum ya zo da labari, to ba yana kawo labari za a hau kan labarin ba ne a hukunta wanda ya kawo da wannan labarin, sai an bi ba'asin magana domin kar a zalunci mutum bari'i wanda baya da laifi. Abdallah Gadon Ƙaya a yau Juma'a ya yi amfani da mimbarinsa na Juma'a wajen yaɗa wani sharri wanda wallahi wallahi wannan maganan da nake ba ina magana ne da wani ɓangare ba ko wata ƙungiya ba, ina magana ne da duk musulmi. Wallahi in dai wannan shine malanta, in dai wannan shine amana, to wallahi an ci amanan addinin Musulunci. Mutum ya saka son zuciyansa a gabansa, ya mayar da son zuciyansa ita ce gayansa, ita ce manufansa, ya ƙirƙiri sharrin da ya san ba haka ba ne domin ya laɗɗaka wani mutum, ya ɓata wani mutum a duniya. Wallahi babu mai irin wannan sai wanda Allah ya tsine masa albarka. Ka hau mimbari na Juma'a ka mayar da shi wajen yaɗa son zuciyanka, wallahi wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Kuma al'umman da waɗannan su ne malamanta, wannan al'umman tana fuskantar manya-manyan ƙalubale. A ce irin waɗannan mutane gauga'u su ne malamai, mutum ya shirya magana, ya tsara magana, ya washana magana domin ya ɗimautar da hankulan mutane, mabiyan da ba su da ilimi a saka su a cikin farmaki da duhun kai. Wallahi wallahi Allah ba zai bar wannan abun ba sai ya muku hisabi da duk wanda kuka masa makirci, kuka masa sharri. Abin da yasa zan yi wannan ta'aliki, yan uwa, ɗazu Abdallah Gadon Ƙaya ya yi amfani da mimbarinsa na Juma'a domin ya ci mutuncin wani malami. Wannan malamin shine Farfesa Makari. Ba kuma ina magana ba ne domin na kare Farfesa Makari, la, ba na tsaya a nan ba ne don na kare shi. Na tsaya ne a nan wajen domin na nuna ma 'yan uwa ha'inci da cin amana da kuma yanda waɗannan mutanen na Salafiya Izala suka mayar da kiman manzan Allah abin siyasa kuma abin propaganda. Babban abin mamaki ne wannan, babban abin mamaki. Za ka ga mutum zai iya maka kuka, kukan ƙarya domin ya ƙirƙira sharri ma wani. Zai iya maka kuka har ga zuciyansa ya san wannan kukan nasa kukan makirci ne domin ya ɓata wani. Manzan Allah ya yi gaskiya, ya ce iza tamma fujurul abdi malaka ainihi fa baka bihi ma mata sha'a. In mutum ya cika cikakken fajiri sai ya mallaki idansa, duk lokacin da ya ga dama sai ya kama yin kuka. Bari na danna muku maganganun da ya yi akan Farfesa Makari. Zan na danna maganan ɗaya bayan ɗaya kuma ina warware ha'incinsa da son zuciyarsa cikin wannan maganan, kuma ina gama nasiha. Ba iya 'yan ɗariƙa ba, ba iya 'yan Tijjaniya ko 'yan Ƙadiriya ko 'yan Shi'a ko 'yan Salafiya ba, Duk wani musulmi, wallahi tallahi, ya ji tsoron Allah idan yana magana akan addinin Allah, ya cire son zuciyansa. Ba ɗan Izala ko ɗan ɗariƙa ko ɗan Shi'a, duk wanda ya faɗi gaskiya ka bi bayansa. Malami duk gisansa da girman rawaninsa, idan ya faɗi kuskure ka saba masa. Allah bai turo mana da kowa ba, manzan Allah Allah ya turo mana. Manzan Allah kuma ya bar mana sahabbansa, sahabbansa kuma sun bar mana abubuwan da manzan Allah ya bar musu, sun ajiye shi a gurin da ya dace na amana. Don haka babu wani malami, don kana ganin girman wannan malamin, a'a a'a, ko shehinka ko shugabanka, da za ka mai da shi ƙiddisin da za ka makantar da kanka akan gaskiya kana ganin gaskiya. Kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kowa na kuskure, fiyayyen mai kuskure shine wanda in yayi kuskure zai tuba. A fiyayyen mai kuskure shine wanda idan yayi kuskure zai tuba. Barin danna muku maganan da wannan mutum yayi ku fara ji.
Bayan wannan cizai da aka yi don kare annabi, don kare martabar annabi, mutane sun yi kuka, sun zubar da hawaye. An je wa gwamnati, an yi zama da su, gwamnatin Kano, an kira federal, an gaya musu ga wani bala'i da ya tinkaro mu a Kano, dole sai gwamnati ta sa hannu saboda a murkushe wannan barnar, saboda zai iya jawo bala'i da tashin hankali da rashin zaman lafiya. Allah ya jarrabe mu Kano, ana son annabi a Kano, duk duniya ta san ana son manzon Allah. To amma abun mamaki, a duk Najeriya, duk arewa, kuma duk Afirka gabaki ɗaya, babu kuma garin da aka samu ake ta samun hari da ake kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abun bakin ciki sai ya rinka fitowa daga bakin waɗanda suke cewa suna son annabi. To wata dabara kenan aka yi, sai aka shiga rigar son annabi, kuma sai ake cin mutuncin annabi, a yaƙi sunnar manzon Allah, a yi faɗa da ita, kuma a yaƙi masu ƙoƙarin kira akan sunna. Yanzu ko ƙarya mutum yake yi ce yana son annabi ko yana kira akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka tsaya ka saurare shi, ka tabbatar da ƙaryarsa kafin kai masa abin da za ka yi masa. So amma abubuwa sun faffaru. Bayan an yi wannan muƙabala, sai ga wani malami ko wani limami daga cikin limaman Abuja, limaman Central Mosque na Abuja, ya shahara da duk lokacin da malamai na sunna suka yi wani bayani da ya shafi sunna sai ya yi bita da kulle, sai ya fito ya yi suka a wani abu. Tarihi ya tabbatar duk lokacin da aka samu waɗanda suka taɓa annabi a nan Kano da wajen Kano, wallahi mutumin nan sai ya fito ya yi wata magana, ko a fili ko a ɓoye, ko ta waya, ko kuma ya zauna a gidansa ya yi bidiyo, ko kuma ya zauna a majalisinsa, sai ya soki waɗanda suka kare annabin nan.
To da farko 'yan uwa, kamar yadda kuka ji na danna muku takaitaccen wannan, kuma za mu ci gaba. Wato garin Kano gari ne na masoya manzan Allah, amma an jarrabe su da wasu mutane wanda suke taɓa alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma akwai wani malami daga cikin malamai limaman Abuja wanda duk lokacin da aka yi taɓargaza na taɓa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan an ba da kariya ma annabi sai ya fito ya warware, ya yi magana ko ta ƙasa ko ta sama. To daga nan idan muka haska ma 'yan uwa, duk duniya suka gani kuma duk duniya suka saka tunaninsu, za su fara tambayan kansu, wai wasu mutane ne suke ba da kariya wa manzan Allah tun a tuntuni? Wasu mutane ne suka ba wa rayuwansu, suka ba da rayuwansu don su kare manzan Allah, su kare kiman manzan Allah tuntuni? Wasu mutane ne suke taɓa darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tuntuni, sai an fito an musu raddi, an nuna musu ga yanda da su bi, ga kuma gaskiya akan abin da ya shafi darajar manzan Allah? Ba wasu ba ne, mutanen salafiyya ne. Kuma abin da ya shafi ba da kariya wa manzan Allah dangane da ƙadiyan Abdul Jabbar, kafin wani basalafe ya fara motsi yayi gyaran murya a kai, an samu malamai jajirtattu, gwaraza, matasa daga ɓangarori na tasawufu, Tijjaniya da Kadiriya, wanda suka ba da rayuwansu suka yi ta kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ma a zo kan manzan Allah. Sahabban manzan Allah a cikin garin Kano ɗin, wanda Tijjanawa ne, sun yi rubuce-rubuce, wanda wannan rubuce-rubuce ba mu ga ɗaya daga cikin wancan ɓangaren na salafiya wanda ya yi irin wannan rubucin don ba da kariyan ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To amma me yasa ne wannan wato shaiɗanin mutum yake so yana amfani da uslubi na makirci domin ya ɓata wani mutum da son zuciyansa? Ya ce idan an ba da kariya wa manzan Allah, Farfesa Makari yana zuwa Ya soki wannan kariyan da aka bayar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna bin sa bashin ya ɗauko ya danna mana wani guri da aka ba da kariya wa manzan Allah, Farfesa Makari ya goge wannan. Idan ba mu manta ba, a baya Farfesa Makari ya yi magana akan manhaji na Sa'udiyya dangane da aƙidan Wahabiyya. Wannan mutum ya fito ya yi ta yami ɗiɗi da maganan, yana canja manufan maganan, yana siyasansa da ya shafi ƙungiyansa akan cewa Farfesa Makari ya zagi Makka da Madina. Alhali maganan da ya yi, ya yi magana ne akan waɗanda suke yaɗa tsatsauran ra'ayi, mafi yawa sun fito ne daga cikin makarantun Sa'udiyya, kuma Sa'udiyya suna amfani da manhaji na tsatsauran ra'ayi, wanda da muryoyinsu da maganganunsu sun tabbatar da wannan, sun tabbatar da suna da wannan manhajin, kuma da su canja wannan manhajin. Amma ya shawwaha maganan, ya shawwaha fiskan maganan, ya fito duniya ya faɗi ƙarerayinsa da san zuciyarsa domin ya ɓata mutumin da bai ma san da shi ba a duniya. Ba na magana domin na kare Farfesa Makari, kuma ba na lizimta ma kaina ra'ayin Farfesa Makari akan na wajabta ma kaina ni ra'ayinsa nake bi. La, ba haka bane. A'a, ko da a ce yanzu misali Abdallah Gadon Kaya shine aka yi wa ƙarya ko aka yi wa makirci, haƙƙina ne a matsayinsa na musulmi na bashi kariya, na ce ba haka bane. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. A nan babu yanda za a yi ka ce wai an ba da kariya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Farfesa Makari ya zo yana warwarewa. Wai tun kafin ma kadiyar Abdul Jabbar, idan an yi magana akan darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an ba da kariya ma annabi, sai ya fito ya warware. Wannan ƙarya ne na farko da cin amana da ya kamata a waje har ma wannan mutumin ya fito da gurin, ko ya fito da maganan da aka yi a ɓoyen, ko ya fito da maganan da aka yi a bayyanan, ya danna a duniya, duk duniya su ji. Ba wani ƙarya ko makirci da za a ɓoye shi. Mutumin da kullum ake kalan laifinsa domin a yaɗa ma duniya, babu yanda za a yi ya taɓa ba da kariya wa mutumin da ya soki manzan Allah a ce kun ɓoye wannan abun, ba ku fito kun saka ma duniya ba. Maganan da Farfesa Makari kuma ya yi akan Abdul Jabbar magana ne da ya yi na minti 18, amma saboda rashin adalci sai aka yanko minti 3 a cikin minti 18 ɗin nan, minti 3 aka danna minti 3n nan, wanda a minti 18 ɗin nan ya faɗi alkaba'i da munin bala'in abin da Abdul Jabbar ya faɗa a ciki. Yana ce da ya saurari wannan miyagun maganganu da yake fitowa daga bakin Abdul Jabbar, ya zaɓa ma kansa ya rasa rayuwansa, ya zaɓa ma kansa ya kurumta ya makanta, duk a cikin wannan ƙida'a ɗin. Amma wannan mutumi ya fito yana ce duk lokacin da aka ba da kariya ga manzan Allah sallallahu alaihi sallama, sai Farfesa Makari ya fito ya warware ko kwa ya soki wannan kariyan. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah, kasancewa mimbarin Juma'a da kake da shi, mu ma muna da mimbarai na Juma'a, amma ba mu ɗauki mimbarin Juma'a wajen cin mutunci ko kasuwanci ko kwaɓata wani ba. Mun ɗauke shi wajen isar da saƙon manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma yaƙi da Abdul Jabbar akan abubuwan da Abdul Jabbar ya zo da shi, wallahi tun kafin wani ya yi gyaran murya a cikin ku, mutanenmu suke yaƙi da shi. Allah ya saka da alkhairi. Jajirtattun mazaje daga Bauchi wanda ba ma a Kano suke ba sun yi ta kai guduma, wanda wallahi a cikin ku babu wanda ya yi ɗaya cikin kashi 100 na abin da suka yi. Allah ya saka wa Malam Abul Fati da alkhairi. Allah ya saka wa Malam Nasir da alkhairi. Allah ya saka wa Malam Burhan da alkhairi. Allah ya saka wa Malam Ahmad Jaja da alkhairi. Allah ya saka wa Malam Abbas Sadauki da alkhairi. Balle uwa uba Sheikh Abubakar Madatai, wanda littafi guda ya rubuta, Raqul Aswab fi raddi ala sabil ashabi almudda'i annahu min zawil intisab. Yana warware irin ƙarerayi da makircin wannan fajirin mutumi zindiki da yake bata janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma me yasa kuke amfani da siyasa da propaganda domin ku lalata kwakwalen mutane? A ina ne Farfesa Makari ya bada kariya ma Abdul Jabbar? Ina ne? Ni ban ga gurin ba, ban san gurin ba. Kuma a ina ne wani ya yi suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Farfesa Makari ya zo ya ba ma wannan mutumin kariya? To da farko wannan shine ha'inci na farko da zalunci na farko. Mu ci gaba da
Suka kare sunnan nan saboda bala'in kiyayya da gaba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shine mutumin da ake ta yadawa kwanaki da hotonsa da komai da bidiyonsa, yana faɗan cewa ƙasar Saudiya mutane ne da suke da'awa ko suke kira akan ta'addanci da taimakon da'awar ta'addanci, sun caccanja hadisan manzon Allah, an wanke hadisai, an cire su, an yi kaza da sauransu. Muka yi masa raddi, muka maida masa.
Station aka kai su ga hukuma, za a ɗau mataki a kansu. Sai da ya yi magana, sai da ya bi yana ta buge-bugen waya, bai san duk mun sani ba, muna da sautin ka wallahi, kuma muna sanar da duk abin da kake.
To da farko, idan kun saurari wannan magana, ya ce duk lokacin da wasu suka yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Farfesa Makarshi yake fitowa ko ta ƙasa ko ta fili ya zo ya ba mu waɗannan mutanen kariya. Kun ce ma kuna da yanki na maganganun da shi Farfesa Makarin yana ba su kariya. To da farko abin da muke nema shine a fito mana da wannan yankin, a fito mana da maganansa wanda ya yi yake ba da kariya ma wanda ya taɓa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a fito mana da shi. Ya kamata 'yan uwa mu mai da kwakwalwanmu, mu san cewa da yawa 'yan salafiya, wallahi billahi azimi, ba dan manzan Allah suke aikin nan ba. Suna wannan aikin ne domin wani manufansu, lihajatin fi nafsi Yaquba qadaha. Suna wannan abun ne domin su ruguza duk wani wanda suke son su ga bayansa. Amma idan banda ashararanci da son zuciya da ƙin Allah da ƙin manzon Allah da ƙin gaskiya, ta yaya wannan maganan ko maƙiyi ko kafiri zai ɗauki wannan maganan a kwakwalwansa, wai a ce Farfesa Makari ne yake ba da kariya wa mutanen da suke taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ta yaya? Ta yaya? To ya kamata mu sani, su a gurinsu idan ka ji suna ce sunna, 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 ba suna nufin sunnan manzon Allah ba ne. Suna nufin sunnan da aka bar musu ne na kafirta duk wanda bai bi manhajinsu ba. Suna nufin sunnan da aka bar musu ne na zubar da jinin duk wanda bai bi manhajinsu ba. Suna nufin sunnan da aka bar musu ne na rabba kan musulmi da ya mutsa kan musulmi. Kana maganan san manzan Allah, san manzan Allah, ai ku ba kuma san kalmar manzan Allah ba. Sabila da Jafar shi yake magana, yake ce a nuna masa guri ɗaya a cikin Alkur'ani tun daga Bakara hannasi gurin da Allah ya ce a so manzan Allah. Jafar shi ya yi wannan maganan, kowa yana da wannan sautin. A nuna masa guri ɗaya da aka ce a so manzan Allah. San manzan Allah da kuke kinta, kuke maganin bin annabi aka ce, bin annabi aka ce a yi ba san annabi aka ce a yi ba. Kuka ce ku mutaba'a kuka sani ba muhabba ba. Ba ku san wani abu sunansa wai muhabba ba, ku kawai mutaba'a kuka sani, saboda faɗin Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sai kuka ce ku iya mutaba'a kuka sani. Yaushe ma kuka fara amfani da kalman san manzan Allah? A yanzu ma kuna amfani ne da kalman san manzan Allah domin yaƙin ku da makircin ku da kuma yaudara da damfara da tadlisi. Kowa ya san wannan. An san jama'an da suke magana akan san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an san jama'an da suke kare janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya san mu ne muka kai ruwa rana, ba ma a zo kan manzan Allah ba, iyayen manzan Allah. Cewa kuke iyayen manzan Allah ‘yan wuta ne, cewa kuke manzan Allah, babu irin ƙazaman kalmomin da ba zan iya maimaita su ba wanda ba ku faɗan su akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai da aka gama yaƙi don a bada kariya wa manzan Allah, ku kuma da ku zo ku laɓe, ku shigo ta baya, ku nuna cewa ku ne ma kuka yi yaƙin. Wallahi ba ku kuka yaƙi Abdul Jabbar aka wannan haddin ba, ba ku ba ne, ba a yi da ku ba. Abinda kuke karewa shine manhajinku, abinda kuke karewa shine salafiyarku, abinda kuke karewa shine ta'ifiyanku da manhajiyarku, abinda kuke karewa shine abinda kuke da shi na tsauraran ra'ayi da ƙin tasawuf da ƙin shi'a. Wannan kowa ya riga ya san wannan, zahira ce a fili ƙarara. Amma masu faɗa domin a kare manzan Allah, a kare sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a kare iyalan manzan Allah, mu ne. Muna da kiɗa'a na maganganunku da kuka yi na rashin ladabi da ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna da shi, muna tare da shi. Kwanan nan an yi maganganu akan wani mutum sunansa Jega, Abbas Jega, da ya yi maganganu munana. Akwai maganganun wanda suka yi munana akan Sayyidina Ali, akwai maganganun wanda suka yi munana akan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma yanzu har ku ne za ku zo wai ku nuna ku kuke kare manzan Allah, wasu suna taɓa manzan Allah. Wallahi ƙarya ne. Ko Abdul Jabbari Nasiru Kabara bai je wannan matakin ba, wallahi sai da aikin da muka yi jawur babu dare babu rana na ba da kariya ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙarya kuke yi, ba ku san menene kare manzan Allah ba, ba ku santa ba. Kuma maganan cewa Profesa Makari Ya yi maganganu don ba da kariya ma wasu wanda suka yi ɓatanci ga manzan Allah. Kun ce kuna da maganganun, muna son ku haska wannan maganganun a duniya a ji. Maganan da ya yi akan Abdul Jabbar kuma kace kana raddi akai, muna son ka danna maganan tun daga farko har ƙarshe. Idan ka danna maganan, sai ka faɗi yanda ya ba ma Abdul Jabbar kariya, sai ka faɗi yanda ya ba ma Abdul Jabbar kariya. Abdul Jabbar fajiri ne, Abdul Jabbar mulhidi ne, Abdul Jabbar zindiki ne. Abdul Jabbar ya yi abin da ya cancanci duk abin da ya kamata a masa, sabila da ya yi ɓatanci ga Annabi, ya yi ɓatanci ga sahabban Annabi, ya yi ɓatanci ga manya-manyan malaman musulunci, wanda ba za a iya masa musamaha akan wannan abun ba. Amma 'yan uwana musulmi, wallahi kada ku yadda a yi wasa da hankalinku, a shigo muku da siyasa cikin tunaninku domin a ɓata wani, kuma a ɗaga wani abin da ake so a ɗaga da manufan wai manzan Allah ake karewa, wanda ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake karewa ba. Amma mu je zuwa cikin maganganunsa.
A ce limami a Central Mosque a Abuja ya fito yana yaƙa sunna, yana faɗa da sunna. Gwamnati, me kike yi ba za a duba sha'anin wannan mutumin ba? Masallaci ne wanda yake neutral, masallaci na kowa. Yaya za a yi amfani da wannan kujera ana yaƙar addinin Allah, ana yaƙar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yana amfani da wannan kujera ta limanci da yake yi, yana fitowa yana magana. Yanzu hatta wannan tizan da aka yi, abun mamaki, mutumin nan abun mamaki, amma ba mamaki, Allah shi yake bayyana gaskiya. Mutumin ne ya fito yana cewa shi wannan al'amari yana ganin ma farfaganda ce, ba a yi adalci ba, abubuwa ne waɗanda ba a bi su yadda suka kamata ba, wannan mutumin ba farin da
To da farko kun ji ƙarya